Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ra'ayin 'yan uwan Abdul Jabbar ya sha bamban, Matubuli na neman a kashe shi, Bazallahi na bashi kariya. Bayan kammala muƙabala da fidda sakamako, wasu daga 'yan uwan Abdul Jabbar sun bayyana ra'ayinsu. A yayin da Dr. Matabuli ke kira akan a yi amfani da shari'ar musulunci wajen yanke masa hukunci, wanda kuma hukuncin kisa ne ga duk wanda ya taɓa alfarma annabi. Shi kuma Bazallahi Nasiru Kabara, kariya ya bashi da ƙoƙarin wanke shi.
Ka ɗau iya daga Shehu Usman ibn Fodi, Shehu Abdullahi ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shari'a a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan. A iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu, ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanku, a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahihul Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan da fara ya buɗe darasin Sahihul Bukhari, tun yana yi tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ma a hannunmu, ni da alƙali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahihul Bukhari, ni da alƙali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buharin nan daga farko har ƙarshe a gun malamu, mu taɓa jin wannan irin fahimtar ba. Kai kuma ba mu san sanda ka karanta Buharin ka sauke shi a gaban malamu. Mu abinda muka sani ba wai a gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani sahabi wata magana ba, ba wai a faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata magana ba. A'a, kafirai ma in mun zo ana karatun hadisi, malam ya zo ana ja, idan an zo gurin da wasu suka yi wata magana wacce ba ta ladabi ba ce, ƙasa ƙasa ake da murya har sai an wuce gurin. Wanda yake gaba ma ba kowa zai ji lafazin jan bakin ba, ba kuma kowa zai ji fassarar ba. Kafiri fa in ya faɗa ba a so wai ai musharaka da shi kan an faɗi wannan magana. Tun daga har malam ya daina, yau shekara 31 malam ya ɗora min jan Sahihul Bukhari, ni nake jan baki. Wataƙila a shekarun kama an ɗeba 31 ba mu san shaura shekara nawa ba. To saboda haka, kamar da na faɗa, ni a gurina wannan rana ce wacce duk wanda suke cewa alatsi na uwan mai ƙarya, masu cewa an gudu ko ana tsoro ko to wannan taron amsa yake bayarwa cewa in akwai tsoro to an san a gurin inda tsoron yake. Fata dai Allah Ubangiji ya ƙarfafi mai girma gwamna akan yanda aka ɗauko tafiyan nan, kada wata kwane-kwane ta shiga har sai an dire ga ƙarshe irin abin da musulunci ya tanadawa waɗanda suke irin wannan abu ya zama an kai ga an ɗabbaka wannan abu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan wannan kalmomi zan taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
A yayin da Matubuli ke wannan bayani na bayyana goyon bayansa ga duk hukuncin da za a yanke wa Abdul Jabbar, shi ko Bazallahi bai ma yadda dan uwan nasa yayi laifi ba, inda yake kalamai irin na Abdul Jabbar din ta hanyar danganta laifinsa ga malaman da ke ƙoƙarin cin samula Abdul Jabbar din. Ga dai muryar Bazalla din.
Ganin da ake cewa wai a wani zuguguta mutane akai a yi me, su sun san me ake faɗa. Su sun san wannan saƙon, duk na ji karatukan nan sun san me ake faɗa. Su sun sani. Duk wanda ka ce ya ɗau ƙur'ani ya rantse, wannan kalmomin da annabi ake, ka ce a bashi ƙur'ani ya rantse da shi ake, wanda yake kawo da annabi wannan abin ka ce annabi yake nufi da wannan kalmar, ga ƙur'ani ya rantse. Abu ne yake sanya kuma nuna mutane munin abin, sai ya bashi suna dan a gane fa abin da aka dangana wa annabi. Ko ba haka ba ne? Kuma kowa ya gane haka. Sai a ce kamar fyaɗe, ya za ka ce wai kana nufin yana nufin annabi ya yi fyaɗe? Ya za shi ne na gaya muku an ce ƙarya ne, ɗan malam ba zai zagi annabi.
Wannan kalmar aikin yake so ya sake nuna maka, kuma haka Qur'ani ma yake. Allah ya ce Yahuda suka ce ni marowaci ne, sai ya faɗa, sai ya tsine musu albarka, sai ya faɗi kuma aikin kirki, wato basɗi da aikin alheri da kyauta da baye-bayen Ubangiji. Ni duk abin da za a yi wallahi kowane iri ne akan duk mutumin da zai taɓa janibin annabi, ni takobi ta tafi ta kowa ma kaifi, kuma kowa ya sani. Nan abin ai abu ɗaya ya kamata su, hadisan nan duk akwai su, sai su fito su ce babu su. Waye zai ce babu? Akwai su. Kuma fassarar da ya sun san ba da annabi yake ba, sun sani. Ai sun to kenan ma duk mahaukata ya tara a gabansa yana zagin annabi, su duk ba su gane ba kenan. Ko ba haka ba ne? Kuma duk su suka zo na ana zagin annabin, duk suna zaune, kuma gobe ma su dawo. Ka gani jama'a da Allah, wallahi gaskiya ɗaya ce, kuma wallahi idan sufi bai zama mai gaskiya ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kowane abu ka faɗi gaskiya a yanda al'amari yake, kakka juya shi. Maganar da za a yi ɗaya ce, akwai hadisan nan ko babu? In an duba za a ga akwai su. Sun inganta ko ba su inganta ba? In ba su inganta ba zai ce to ai hayaniya ma kake yi, hadisan nan ba su inganta ba. To babu wanda bai inganta ba. Ba wanda bai inganta ba. To kalmar da ka faɗa kace ita kuma ina ka samu wannan fassarar? Ba shi ne dai magana ba. Ita kuma wannan fassara ai aikin sunansa kenan, ba annabi yake raba ba, korewa annabi yake faɗan irin aikin. Dole a tambaye shi ko me a shafa cewa in mutum ya zagi annabi sai an tambaye shi, ka san ka zagi annabi? Sai ya ce ta yaya zage shi? Ya ce ka ce kaza. Sai ya faɗi to shi ga abin da yake nufi. Yana cikin shi fa. Sai an tambaye shi me to kake nufi? Saboda haka duk abin da aka faɗa a nan ba shi ba, kowa ya san me yake nufi. Kawai abin da ba sa so, darajar waɗannan littattafan sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yi da cewa akwai wani abu a cikin su ruɓaɓɓe ba, sai dai a dangana annabi abin dole. Wannan fa ita ce duk musibar. Kawai ba za a yadda da wannan hadisan sun yi ƙasa ba, a'a sai dai annabin ya ƙasa. Shi kenan magana.
Malam, wai idan mutum ba shi da gaskiya ya yake kallo ne?
Minti 10. Minti 10 ya zan iya magana. Kawai hukunta ni. Na yi laifi. Wallahi na yi.
Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk bai da wanda yaka zagi sai manzon Allah. Mu ma ba mu da hankali an taba annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali ba mu da. Da an saka ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah amma.